أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darussa masu tarin albarka a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a inda muke karanta wa'annan darussa din na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Bait a littafin Durusun Tamhidiyya fi Tazkiyatin Nafs. Yau muna zama na 31 a irin wannan rana ɗin na 11 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 27 ga wannan wata na 11 na wannan shekara ta 2020. Ba mu gushe ba muna magana akan abin da ya shafi makarimul akhlaq, ba inda darussan da ya gabata mun tsaya ne a inda muke koro abubuwa masu mahimmanci da ainihin ya kamata mutum ya ɗabi'antu da su da kuma irin tasirin wa'annan abubuwa ɗin, wanda mun yi magana akan abubuwa guda biyu, linal janib da idkhalu surur alal mu'min. Yau za mu tashi ne akan abin da ya shafi ar-rufqi wal mudarat. Cikin hadisan da suka gabata, abubuwan da shari'a ke koyar da mu'mini akwai abin da ya sassauci, wato rashin kaushi a mu'amala, shine rufq. Ana son mu'mini ya koyi mu'amala cikin sauƙin hali, kai zama mai kaushin ɗabi'a, kai zama mai kakkausa a harkokin shi na yau da kullum. Musulunci ya zo ya mai da musulmi sun rabu da irin ɗabi'arsu ta zamantakewa da da can al'umman musulmin farko suka samu kansu tun kafin musulunci a yanki mai kaushi, saboda kasantuwan waje ne na ɗabi'a a zafi, kuma mutanen guri ya tabbata a ilimin nafs cewa tasirin yanki da tasirin nature da ɗabi'a yakan yi tasiri a mutanen da suke raye a irin gurin. Da yadda ake cewa mutumin da ya samu kanshi a guri mai zafi da kuma sahara, to a ɗabi'ance yawancin kaushin yanayin gurin yana iya tasiri a ɗabi'an mutumin da aka haifa ya tashi a irin wannan gu. Ka gan shi yana harkokin shi cikin zafi. Za mu ga haka mu 'yan Najeriya yawanci mukan misalta mutanen Agadas da irin wannan kaushin da zafi, ko wasu yankuna masu zafi, ka ga mutum abu kaɗan zai fusata shi, zai ɗauki zafi. To musulunci, tare da cewa jazirar Larabawa a nan aka haifi mutanen nan, a nan musulunci ya tsoro a cikin garin Maka, mutane ne waɗanda kowa na amfani da tunƙaho da ƙarfi da kaushi. Sai koyarwar musulunci sa zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya canza mutane da ɗabi'ansu. Mafi yawan waɗanda suka karɓi tarbiyya daga manzo za ka samu sun canza daga ɗabi'an kaushi zuwa ga ɗabi'a na rifki. Shine nan ke cewa ɗaya daga cikin abubuwan da darussan suke koyarwa shine arrifqi. Sai kuma abu na biyu, mudarati. Almudarat, kyautata mu'amala ta hanyar iya zamantakewa da jama'a, diplomasiya a mu'amalarka da mutane. Wa qad waradat riwayatu fil hassi alaiha, lalle an samu ruwayoyi da suke kwadaitar da wayannan ɗabi'u kyawawa daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo Sheikhul Kulaini ya fitar a Usulul Kafi, juz'i na 2, shafi na 117.
Daga manzo sallallahu alaihi wa sallam an rawaito yana cewa mudaratun nas nisful iman wa rifqu bihim nisful aish. Cewa mudaratin mutane, mutum ya iya mu'amala da jama'a. Me ma'anan mudarati? Hikima wajen gane ɗabi'un mutane, ka san su, sannan ka koyi yaya za ka zauna da su. Ya ce wannan rabin imani ne. Sannan rifki da sauran mutane, yi musu mu'amala cikin taushi hali, shi kuma rabin rayuwa ne. Malamai na ilmin ijtima da yawa suna tafiya akan cewa hatta harkokinka na yau da kullum za ka samu kakan yi nasara ne gwargwadon yadda kake sauƙaƙa mu'amala. Kuma ƙur'ani ma ya ƙarfafa wannan: walau kunta fazzan galizal qalb lam faddu min hawlik. Cewa da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zama mai kaushi, mai kaushin zuciya a mu'amalarsa, bai iya mu'amala da jama'a ba, da mutane sun watse. Saboda ɗabi'an mutum baya son wanda zai wulaƙanta shi, baya son wanda zai tursasa shi, zai ci mutuncin shi. So ana son mutum ya zama a mu'amalarka da sauran al'umma ka zama haka. To ina ga kuma mu'amalarka ta gida, kamar yadda muka yi magana a darasin da ya gabata. Har wala yau ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Bihar Anwar, juz'i na 1, shafi na 131, an ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ra'sul aqli ba'da al-iman billahi azza wa jal at-tahabbubu ila an-nas. Kololuwan hankali shine ra'sul aql, wato tushe da tsororuwan hankalin mutum, a ce hankalin mutum ya cika ba'da al-imani billahi azza wa jal, bayan mutum hankalin ya sama mai imani da Allah mai girma da ɗaukaka. To at-tahabbubu ila nas, mutum ya so mutane kuma ya yi abin da mutane za su so shi. Ya zama na a mu'amalar shi da jama'a zai yi mu'amala ta yanda shi a zuciyar shi ya cusa wa kansa san al'umma, sannan ya yi mu'amalar da mutanen za su so shi. A nan ba ana nufin ka zama makareci ba kamar wanda wasu 'yan siyasa suke, ba ana nufin ka koyi yaudara ba, a'a, ka zama mai gaskiya. Ya zama na waɗanda za su sokan da ake magana ba wai mutanen banza kaɗai, mutanen banza ba ne. Domin mutumin kirki, mutanen kirki ke son sa. Imam Ali ke cewa ma taraka liyal haqqu min sadiq, gaskiya bata ban man masoyi ba, bata ban man aboki ba. Duk wasu sun gudu sun bashi saboda gaskiyarsa. Wannan yana nufin ya gaza a nan? A'a, za ka faɗi gaskiya ko mun ɗacinta, amma a lokacin da kake faɗin gaskiyar tsakaninka da mutane, kana faɗa don ƙaunarsu ne, don soyayyarsu ne zuwa ga gaskiyar, saboda mutanen nan ba bayinka ba ne. Kuma hisabi yana ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muke yawan faɗa wa 'yan uwanmu gaskiya, saboda la'alla in ba su faɗa, kai ka sauke takalifinka. Sawa'un mutum ya aiki da gaskiyar ko bai aiki da ita ba, dai tsakaninka da Allah ka yi abin da Allah ta'ala ya nemi ka yi, baka yaudare shi ba. Yan uwanmu waɗanda muka rayu tare da su a tsawon shekaru a mu'amala ta addini, har gobe muna ƙaunar su, muna son su, muna musu addu'a, muna fatan mu da su Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amma sharaɗin yin kyakkyawan ƙarshe shine ka a same ka cikin masu ha'intan ahlul baiti, ka a same ka cikin masu gasabin haƙƙin ahlul baiti. To lokacin da muke gaya musu wannan, ba sa jin daɗi, babu shakka, saboda shaiɗan baya so. Za su yi ta sama wa kansu tabriri akan ƙoƙarin halasta wa kansu haram. Sun fi kowa, saboda ɗan adam haka yake. Wa kana aqibatu allazina asa'u sawa an kazzabu bi ayatillah. Cewa ƙarshen waɗanda suke ta mai ta munanan ayyuka, ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Dukkan sharuɗa na gaskiya sun bayyana cewa waɗannan mutanen 'yan shi'a ne, an yi aikin addini tare a tsawon lokaci, suka ɓalla kwaɗon gini Da aka gina wa Ahlul Baiti suka yi gasabin wannan santa, wacce wakilin shari'a da taimakon wasu muminai makulisai aka gina wa Ahlul Baiti a garin Gombe, suka ɓalla gurin, suke abin da suke da suna addini. Waɗannan abubuwan da ake gaya musu ba sa jin daɗi, kuma baya cikin mudarati a yaudare su a ƙi gaya musu gaskiya, ko da za su ji haushi za a ci gaba da gaya musu gaskiya, saboda tsammanin wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da rabo ya zama ba zai mutu a cikin irin mutuwar da aka fara yi a Kaduna ba a cikin harkar gasabi. Mun fara samu a cikin waɗanda muke fatan mu haɗu tare da su, mun koro ayyukan Ahlul Baiti tare da fatan Allah ya sa duk abin da muke yi domin gobe ne ba don yau ba. Duk kuncin da ake ciki na rayuwa kada ya sauya mu, kada ya sa saboda muna da mushkila ta rayuwa ta kuncin tuwo, kuncin kayan cefane, kuncin ababen masarufi, ya sabbaba mu sayar da duniya lahiran mu saboda duniya, wanda Alkur'ani yana cike makil da aiwata waɗanda suka yi haka a farko a tarihinsu, tun daga ahlul kitab allazina yashruna bi ayati llahi samanan qalila. Ayoyin Allah za su sayar ko mun nawa za a baka akan kuɗin da za ka sayar don ka sayar da addininka, ka sayar da ayoyin Allah a wajen Allah wannan kuɗi ne ɗan kaɗan, saboda in an lura an kyasta shi zuwa ga lahirarka da za ka rasa, to wallahi inda za a baka duniya da duk abin da ke cikinta ba zai su yi lahirar nan taka ba. Jama'a, a lokacin da muke gaya wa 'yan uwanmu da suka kutsa cikin gasabi, ƙauna ce da soyayya tasa ake gaya musu wannan, ba ƙiyayya ba, saboda su mutane a ɗabi'arsu ba sa son gaskiya. To rashin son gaskiyan ba zai hana kai da shari'a ta wajabta maka ka faɗa mu mutane gaskiya, faɗa musu gaskiyan ma. So a nan gurin lokacin da ake magana cewa hankali ƙololuwan ra'asul aql ba'da al-imani billahi azza wa jal at-tahabbubu ila an-nas, ƙololuwan hankali bayan imani da Allah mai girma da buwaya shine ƙaunar mutane da soyayya zuwa ga mutane, da su ma mutanen su soka saboda kyawawan halinka. Ba yana nufin ka nemi soyayya kuda da jauri ba ne. Ya zo daga Imamu Sadiq, kamar yadda shi ma Shaikhul Kulaini ya fitar a Usulul Kafi juz'i na 2 shafi na 117. An waito wannan daga Imamu Sadiq yana cewa ja'a Jibra'ilu alaihi salam ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi faqala, mala'ika Jibril ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam wa yaqulu laka ɗari khalqi. Ya ce, ya Muhammad, ya manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, rabbuka, ubangijinka, yuqri'uka salam, yana gaishe ka, wato yana maka sallama, wa yaqulu lak, yana ce maka ɗari khalqi, kai kyakkyawan mu'amala da halitta na, wato ka kiraye mutane. Shi yasa ma duk uslubi da shari'a take amfani da shi wajen kira ta kan ce udu ila sabila rabbik, sai aka ce bil hikma wal mau'izatil hasana. Da hikima ake so kai mu'amala masu kyau. Har wala yau ya zo Allama Majalis ya fitar a Bihar Anwar juz'i na 68 shafi na 383 daga Imam Ali yana cewa inna kullan tas'au an-nasa bi amwalikum fasa'uhum bi talaqatil wajhi wa husnil liqa. Innakum, lallai ku, lan tas'au an-nasa, ba za ku taɓa wadatar da mutane bi amwalikum, da dukiyarku ba, komin yawanta dukiyarku ba za ku iya ainihin wadatar da mutane da dukiyoyinku ba, in ji Imam Ali. Ya ce fasa'uhum, amma ku yalwatar da mutane bi talaqatil wajhi, da kyakkyawan tara, sakin fuska. Hausa suka ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Wa husnul liqa, da kyautata haɗuwa da mutane, ya zama na An san ka da kyakkyawan mu'amala. Wato muskili bai cika farin jini ba a ko'ina. Hausawa ma suka ce muskili ya fi mahaukaci ban haushi. Kada a ɗabi'arka a same ka muskili, ka zama mai ɗaura fuska a mu'amalarka. A'a, koyarwar musulunci ana son ka zama duk lokacin da za ka haɗu da wani mumini a kowane hali ne, ka yi ƙoƙari ka saki fuskarka ko da kana cikin damuwa ne. Akwai karin magana mai kyau da Hausawa suke faɗi, suke cewa da jini a bakka ne ake fitar da farin yawo. Me ma'anansa? Shine a zuciyar da tana cike da damuwa, amma lokacin da za ka haɗu da wani ba za ka naƙalto mishi damuwa zuwa ga wancan ba. Ma'al asafin shadid, abin takaici musamman a halin da muke ciki na rayuwa a yau, za ka samu cewa waɗanda suke shiga hali na kunci su ne iyali, musamman 'yan ƙananan yara. Idan mutum ya je ya fafutuka na neman halaliya ba a samu ba, sakamakon wannan kunci da ake ciki a yau, musamman a ƙasar mu, ana cikin halin ni'yasu, hali na kuncin rayuwa sosai. Waɗanda suke cikin hali na walwala su sani cewa akwai talakawan da wallahi ba su da abin da za su ci yau da gobe. Ba a san halin rayuwa ba, mutum zai fito daga gidansa bai san inda zai samu ba, bai ajiye a gida ba, bai san inda zai dosa ya samu ba. Wanda za mutum yakan je wajen shi nema ya samu, shi ma babu. Sakamakon lockdown da aka yi a kasuwanninmu a baya, rufe hanyoyi da hanyoyin sadarwa da hanyoyin kasuwanci, jarin jama'a da yawa ya karye. Wasu waɗanda suke karɓo kayan jama'a don su siyar, sun sayar sun cinye kuɗin, ba su iya mayarwa ba. Saboda haka ga basussuka a hannun mutane, ga matsalolin rayuwa. A daidai wannan lokacin idan mutum bai sanya tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala ba, bai mayar da lamari zuwa ga Allah ba, to wasu ɗabi'arsu takan sauya, yakan zama muskili, ya zama yana jin haushin kowa sakamakon rashi. To wannan ɗin kaman kana zargin Allah subhanahu wata'ala ne. Idan takamaka babu, takamaka kunci saboda ka rasa komai na abin more rayuwa, to ka kalli ainihin marasa lafiya da za ka je asibiti sai ka ga wasu kuma ko da sun mallake komai sun rasa wani abu wanda dukiya ba za ta iya sayan shi ba, shine lafiya. Akwai labari cikin irin labaran littafin Hausa da ake karantawa yara tun daga firamare, tun daga ajin farko, cewa wani talauci ya ishe shi baya da komai sai walki. Walki da suke cewa, ko kuma abin nan ɗan abin da ake sa shi a matsayin shigen pant a yanzu. Ba abin da ya mallaka sai wannan. Sai ya je wajen sarkin gari, kama almara ce, amma saboda akwai da darasi suke sanya wannan bayani ɗin. Ya nemi sarki cewa shi yanzu duniya ta ishe shi saboda rashi da talauci, bai mallaki komai ba, don haka ya sa hauni ya kashe shi. A tura mai wanda sarki aikinsa kenan ya yi amfani da takobinsa da ake cewa ga yawon jini na wuce, ya sara wuyan wanda aka yanke wa hukuncin kisa. Ya ce a yanke mai hukunci. Sarki ya ce, kai kuwa me yasa za ka haka? Ya ce a'a, shi dai a taimaka mai a mai haka. Sarki ya ce to aje hauni, aje a kashe shi. Lokacin da aka tafi da shi, an ɗaga takobi za a sare mai wuya, sai wani ya rugo da guje a guje yana roƙo, ya ce da Allah tsaya tsaya, zan roƙi wannan mutumin wani abu kafin a kashe shi. Sai ya tsaya, sai ya ce da Allah a yi min izini cewa idan an kashe ka ina buƙatan walkinka, wannan ɗan kamfan naka ina buƙatar shi. Sai mutumin da ya ji haka nan sai ya ce wa mai hauni, ya ce a maida ni wajen sarki, ina da jawabi.
Da suka koma wajen sarki, sai cewa sarki, yau na ga wanda ya fi ni talauci, saboda haka na haƙura da Allah a yafe min kuskuren da ne na cewa a kashe ni, zan je in yi abin da ya kamata. An ce a lokacin sarki ya mai wa'azi, ya ce duniyan nan duk yadda kake jin kana cikin kunci, to wani fa ya fi ka kunci. To rayuwa haka take. Wannan ran da Allah subhanahu wata'ala ya baka, babu jarin da ya fi shi. Yau akwai waɗanda da za a ba su wannan ran sun mallaki komai a duniyan nan. A ɗan ƙara musu awa ɗaya a cikin rayuwarka da kai yanzu Allah subhanahu wata'ala ya baka ita kyauta, da zai iya ba da komai saboda ya samu wannan rayuwar na awa ɗaya, amma baya da shi. Don haka kada yanayin kuncin rayuwa da halin damuwa da rashi da ake ciki ya sa mutum ya fita daga ɗabi'arsa, ya zama yana ƙuntatawa iyalansa, ya shigo cikin gida a fusace, ya shigo mu'amala da yara a fusace. Bilhassali ma shigar da farin ciki cikin iyali da cikin rayuwar gidanka da iyalanka yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ke so, yake sabbaba yalwan arziki. Mun sha faɗa daga ahal baiti suna faɗin wannan hadisi cewa man hasuna birruhu bi ahlihi zada Allahu fi umrihi, wanda nagartarsa ya ƙaru wa iyali, ya zama mutumin kirki, ya zama mai kyakkyawan mu'amala wa iyali, to Allah yakan ƙara mishi rayuwa, ya ƙara mai albarka a rayuwarsa, ya ƙara mishi tsawon rai da yalwar arziki. Saboda haka a nan gurin yin kyakkyawan mu'amala da iyali babban jigo ne da ainihin ya kamata mutum ya zama ya kimsa shi a rayuwa. Har wala yau an ruwaito daga Allama Majalisi ya fitar da wannan a Bihar Anwar, juz'i na 74, shafi na 413, daga Imam Sadi yana cewa man sarra mu'minan faqad sarrani, wa man sarrani faqad sarra Rasulullah, wa man sarra Rasulullah faqad sarra Allah, wa man sarra Allah adkhalahu jannata. Cewa wannan hadisul qudsi Allah subhanahu wataala yake cewa man sarra mu'minan, wanda ya shigarwa da mumini farin ciki, ya faranta wa mumini rai a irin wannan hali da ake ciki, Allah subhanahu wata'ala ya yalwata maka maƙocinka, ‘yan uwanka, danginka. Kai tunani cewa yanzu mu ma kenan mawadata, abubuwan more rayuwa sun ɗan ba sa zuwa kamar yadda aka saba, ina ga wanda shi baya da shi. Duk wani wanda kake da alaka da shi da wanda ma baka da alaka da shi, wallahi bukatu suna nan jibge a cikin al'umma. Akwai wasu mutanen suna da mutuncin kansu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suna kawaici, ba sa tambayan mutane, la yas'aluna nasa ilhafa yahsubuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf. Wanda jahilai sai su tsammanin mawadata ne saboda kamewa, ba sa roƙo, ba sa zubar da mutuncinsu, suna jin kunya, amma suna cikin tsananin buƙata. To ba sai ka bari mutum ya ƙasƙantar da kanshi ya zo ya yi bara a wajen ka sannan za ka taimaka mishi ba, alhali kana da halin da za ka iya taimakonsa. Akwai 'yan uwa da yawa da suke cikin halin kuncin rayuwa daban-daban jama'a. Akwai dangi da abokan arziki, balantana abu in ya shafi iyaye, ya shafi 'yan uwa na jini da ire-iren wannan, to kuma wajibi kan wajibi ne. Lallai a wannan halin da muke ciki dole akwai buƙatar taimakekeniya jama'a. Akwai buƙatar yanda 'yan uwa za su taimaki junansu. Saboda haka a nan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ta Imamu Sadi yake faɗi a wannan ruwaya ɗin, yake cewa man sarra mu'minan Ji ainihin hadisul qudusi, wanda ya faranta wa mumini ya sanya mishi farin ciki, faqad sarrani, hakika ya faranta min, in ji Allah subhanahu wata'ala, hadisul qudusi. Wa man sarrani, a nan hadisin ma na Imam Sadiq ne, ba hadisul qudusi ba ne. Imam Sadiq yake cewa man sarra mu'minan faqad sarrani, wanda duk ya shigar wa da mumini farin ciki. An san Imam Sadiq shine dan Imam Muhammad al-Baqir, Imam Muhammad al-Baqir dan Imam Ali Zain al-Abidin, Imam Ali Zain al-Abidin dan Imam al-Husayn, Imam Husaini kuwa ya san dan Imam Ali da Fatima ji kan manzon Allah. Yake cewa wanda ya shigar da farin ciki wa mumini faqad sarrani, hakika ya shigar min da farin ciki. Wa man sarrani, wanda ni ma ya shigar min da farin ciki, faqad sarra Rasulullah, hakika ya shigar wa da manzon Allah farin ciki. Wa man sarra Rasulullah, wanda ya shigar wa da manzon Allah farin ciki, faqad sarra Allah, hakika ya shigar wa da Allah farin ciki. Wa man sarra Allah adkhalahu jannata, wanda ya faranta wa Allah kuma Allah zai shigar da shi aljannarsa. A hadisi na gaba, Sheikhul Kulaini ya fitar a abin nan a cikin Usulul Kafi, juz'i na 2, shafi na 188, yake cewa daga Imam Abi Ja'far al-Baqir alayhi salam qala tabassumur rajuli fi wajhi akhihi hasana, ya ce mutum yayi murmushi a fuskar ɗan uwansa mumini, to wata hasana ce, wani abu ne kyakkyawa da Allah yake rubuta mai lada a kanta. Wa sarful aza anhu hasana, hakanan kawar da wani cutarwa da za a yi mishi shi ma abu ne mai kyau, wata hasana ce. Wa ma ubidallahu bi shay'in, ba a bautawa Allah da wani abu ba a habba ilallahi, mafi soyuwa zuwa ga Allah ba, min idkhali sururi alal mu'min, daga shigar da farin ciki wa mumini ba. Kun ji waɗansu hadisai manya-manyan gwalagwalai wanda ke nuna inda al'umma gaba ɗaya ana amfani da wannan muminin ya shigar wa da ɗan uwansa mumini farin ciki, wancan ya shigar wa da wannan farin ciki, duniya ce za ta zama aljanna malam. Zai zama a duniyan nan mun shiga aljanna tun a duniya, saboda aljanna Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwana. A cikin aljanna Allah subhanahu wata'ala yana cire da abubuwan da yake cikin zukata na kunci, na mugun kulli, ya zama na mumini kullum burinsa ya zai shigar da farin ciki wa dan uwansa mumini, ya zai shigar mai da dan uwansa mumini farin ciki, sawa'un a nesa yake, balantana muminin da yake kusa, balantana wanda aiki ya haɗa ku a ma'aikata ko a kasuwa, maƙocinka na kasuwa ko maƙocinka na wajen sana'a ko maƙocinka a makaranta, balantana alaƙa tsakanin ɗalibi da malami. Kaga ƙud da ƙud kenan, wanda akwai haƙƙi tsakanin malami da ɗalibi kamar yadda ke da akwai haƙƙi tsakanin iyaye da 'ya'ya. Yaya kake gani idan duk waɗannan karatuttukan an iya an ɗabbaƙa su a aikace a cikin rayuwarmu ta zamantakewarmu, musamman mu mabiya albaiti da muke tinƙaho ba mu da ma wani abin taƙama sai su? To biyayya da soyayya ta gaskiya shine yin aiki da irshadinsu da koyarwarsu da faɗakarwarsu, wanda amfanin wannan a matakin farko zai koma zuwa gare mu ne a duniyar mu da lahiranmu. Saboda haka kenan shigar da farin ciki wa ɗan uwanka mumini, wanda akwai su bayan Allah daban-daban, waɗanda wasu su cikin dare, wasu cikin duhu, wasu haka kawai mutum zai laluba sai ya bincika ya ji ya gano wane na cikin matsala, irin wannan matsalar kuma ya iya ƙoƙarin shiga ya in bai biya mai ita gaba ɗaya ba, Aƙalla ya sauƙaƙa mai daga cikin wayannan matsaloli ɗin. Yau ga iyaye da dama za ka samu cewa akwai waɗanda suke da 'ya'yaye mata, 'ya'yayen sun samu mamijin da zai aure su, amma wannan munanan mu'amala da canzawa Allah tsari da al'umman mu ta Hausa Fulani suka yi, ya zama na kusan kai ka ce yanzu iyayen mata su suke biyan sadaki wa maza. In aka kwatanta irin kuɗaɗen da ɓangarorin biyu suke kashewa a harka aure, za ka samu cewa mutumin da ya haifi ya mace sai ya kashe ninkin ba ninkin abin da wani wanda zai yi auren yake kashewa. Nawa mutum yake kashewa? Akwatuttunan da suke yi wanda ba buƙatar ya yi, ya kamata ne ya yi su a gidan matar shi. Sutura da tufatarwa da ciyarwa haƙƙin waye? Haƙƙin miji ne. Wannan sutura sai ya zo yana alfahari yana nuna wa duniya cewa ga irin kayan da yawa matar shi, ko a'a zai yi ne a gida, zai mata suturunta a gida ne. Nafaka na aure ya ƙunshi gurin zama, abinci, abin amfani na gida da duk abubuwa. Haka shari'a ta sani a tsawon zamanin fiqhun musulunci. Amma al'umma sun canza, an shigar da maguzanci. Yau sai ka ga mutum ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ya bayar da sunan sadaki, da irin wa'annan akwatunan wanda su za a mayar mai da shi fa, wanda ake cewa kayan lefe. Amma har yanzu za ka samu cewa mutane don rashin imani da rashin sanin ya kamata sai ka ji ana ta surutu akan kayan lefe, ba a magana akan kayan ɗaki da shari'a ba ta ɗaura wa iyaye ba. Amma za ka samu mutum komin talaucin shi, matar shi la'alla tana zaune a tana kwanciya a keso, amma dole wai dan zai aurar da Aisha sai ya yi mata gado, sai ya mata kujeru, sai ya mata kayan amfanin gida, hatta ledar da za a sa a ɗaki shi zai yi, hatta labule shi zai sa, komai shi zai sa. Sannan ana jiran ya ɗibi kayan abinci a daidai irin wannan hali ya kai da sunan wai kayan gara. Sannan a tare da haka su ɓangaren maza su tsaya ma suna kallo suna rinawa, ai kayan lefen da muka yi yafi irin kayan da aka kawo mana, wanda kayan lefen nan matar shewa kuma shi za a mayarwa. Wallahi malamai su fito su faɗa wa mutane gaskiya, a ɗabbaka fiƙihun shari'a. Shari'a sadaki ta ce miji ya bayar. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tare da Imamu Ali a matsayin ɗaya yake wajen manzon Allah, shi ya riƙe shi tun yana ƙarami, tun daga yaye yake wajen manzon Allah. Amma saboda ya tabbatar da mutane muhimmancin shari'a cewa miji shi yake biyan sadaki, da aka zo baya da Imamu Ali bai da shi, silken shi manzon Allah ya sa ya sayar. Aka ce Usman bin Affan, Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu shi ya siyi silken dirhami 500. Manzon Allah ya ibi wasu kuɗi daga ciki ya bawa Imamu Ali a cikin sadakin, ya ce ya je ya sayi kayan da zai sa na shirye-shirye, da su aka yi kayan ɗakin Fatima ta Zahra. Ijma'in malaman musulunci a tarihi abin da suka sani kenan. Manzon Allah bai shigar da ko kwandalar shi ba, ya ba wasu Ammar bin Yasir su je su so, aka je aka sassi kayan ɗaki da shi aka yi amfani. Kenan sadaki a musulunci shi yake yi wa mace kayan ɗaki har ma ta samu rara. To dole ne gwargwadon yadda baka da shi. Yau da a ce al'umma za su koma zuwa ga asalinsu, su koma zuwa ga shari'a, ya zama na iyaye mata da ɓangaren yarinya su su yi ma su kaya sutura. Ai ba tsirara take tafiya ba, tana girma lokacin da yarinyar nan ta kusa isa aure a dinga siyan kayayyakin a kaɗan kaɗan na suturun da za ta yi amfani da shi a gidan miji. Shi kuma miji da ya san zai yi aure ya fara tanajin kayan ɗakin da matar shi za ta zauna, kamar yadda wasu ƙasashen haka suke yi. Kuma wannan shine daidai. Duk abin da mace take buƙata a kayayyaki na gida ya zama ya tanada. Sai ya zama na sadakin in an zo an faɗa kayan lefen shi da zai yi duk waye ya ajiye a gida.
Ba sai an zo ana alfahari da waɗannan ba. An canza shari'a, an canza, kuma kowa yana jin jiki. Sai ka ji a gidan rediyo abin tausayi ana bara, wannan iyaye su zo suna roƙo sun sami ana ta ɗaga aure saboda rashin kayan ɗaki. Yau da za a sauƙaƙa ya zama na sadakin ɗan kuɗi kaɗan, mutum ya zo saboda shari'a ta faɗi sadaki aka bayar, a ɗauki matar shi a bashi ya tafi da ita, ita nema ya je ya ci gaba da rayuwa da ita. Wallahi auren sa ya fi albarka. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa aure da ya fi albarka shine wanda ba a wahala ba a lokacin yin shi. Yau ana shan wuya, wannan rayuwa da aka kirkira tana haifar mu da mutane matsala, kuma abubuwa sun ƙara shiga. Mun san halin da ake ciki a ƙasar mu. Ga mugayen mutane waɗanda ba su da imani sun haɗa kai da makiya Najeriya, suna son sai sun durƙusar da talakawan Najeriya. Kamar yadda na faɗa a darussan da ya gabata cewa labari yana ta bayyana, mahukunta su bincika wannan labari ɗin, saboda idan labari ya zo irin wannan ya kamata a bincika. Saboda alkhabar, kamar yadda malaman luga suke faɗi, malaman balaga, ya tamilu sidq wal kadhib, cewa labari yana ƙunsan abu biyu, ko dai ya zama gaskiya ko ya zama ƙarya. In aka baka labari a matsayinka na mai hankali, to kakan bincika. In ka yi binciken baka yi asara ba, ko dai ya zama gaskiya ko ya zama ƙarya. Musamman labari mai hatsari irin wannan na cewa an samu labarin wasu suna siye kayan hatsi. A labarin da ya zo kan masara ne, ana zuwa da shi daji a loda wa manya-manyan tireloli, a tafi da shi tsakiyar daji a cinna wannan hatsin wuta. Saboda me? Saboda ana son ya zama abinci ya yi karanci a cikin al'umma, domin a yi me? Domin a yi wa talakawa azaba, saboda su tayar da targitsi. Bayan an yi duk abin da za a yi a hana noma ta hanyar yanki da nafin masu sata shanu, manoma suna gonaki a je a kashe su. Wannan tasirin shi ya yi a wasu jihohin, bai yi a wasu ba. To yanzu ana bi kasuwannin ƙauye ana siya kayan abinci, ba a san inda ake yi da su ba, saboda a sabbaba kunci wa rayuwar talaka. Lokacin da mutum ya rasa abin da zai ci, ya shiga gida ya ga yara suna lage-lage suna shirin mutuwa saboda yunwa, fa komai zai iya faruwa jama'a. Kadal faqr an yakuna kufra, haka magana ta hikima ke cewa, ana nakaltuwa daga Imam Ali cewa faƙar, tsananin talauci ya kusa ya mai da ya zama kafirci. Su mutane da yawa sukan fita hayyacin su sai abubuwa ba tare da sun sani ba. Mahukunta, al'amarin al'umma yana hannunsu, su baza jami'ai a bincika musu wannan ɗin. Musamman a nan arewacin Najeriya, nan ake mana wannan ukuba ɗin, nan ake cutar da al'umma da irin wannan shakalin, saboda an san ƙasar noma, ba abin da talakan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muka dogara da shi kamar noma. To yau akan bi mutane a ainihin gonakinsu a siye ababen, sai tun kaka yanzu abinci ya fara tsada, wanda a ɗabi'a ba a taɓa samun irin wannan yanayin ba. Mahukunta su ji tsoron Allah, su bincika irin waɗannan abubuwa ɗin. Idan mutum bai tsoron Allah, komai zai iya faruwa. Saboda haka a irin waɗannan abubuwa ɗin ya kamata a shiga, ba kawai mu ji labari a ce wai sarki ne a gari kaza sun an ƙayyade sadaki. Shi uban ya me aka ƙayyade mishi, me aka rage mishi? Shi ma an ce ba dole sai ya yi kayan ɗaki ba, ba dole sai ya yi abin da ya shafi garan kai abinci ba, an ɗauke mai wannan koko laifi ya yi don Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ya mace. Ana son a sauƙaƙa wa maza, to su ma mazan su sauƙaƙa wa iyayen sarkansu. Shari'ar musulunci ba ta ce mace ta biya sadaki ba, amma yau abin da yake faruwa kenan. A fakaice, mutumin da zai aurar da ya, sai ka samu mutum ya kashe sama da miliyan 1 a wajen kayan ɗaki da kayan abubuwa a wajen aurar da ya.
Shi kuma mutumin ya ɗauki 20,000 sadaki ya bayar, ya yi kayan lefe, an haɗa gaba ɗayan abin da ya kashe, ƙila ya kashe 200,000, amma uban ya kashe wajen miliyan 1. Wanda bai aurar ba bai san abin da muke faɗa ba. Ya kamata a koma zuwa ga shari'a. Ina shari'a ta ce don ka haifi a kai zaka biya mata sadaki a fakaice? Sai dai nairiya a zo a gaban mutane a masallaci ko a duk inda aka ɗaura a ce ya biya sadaki kaza, alhali in an bi diddigi aka lissafa abubuwan da kowane ɓangare suka kashe, za ka samu cewa wallahi macen ita ce ta biya sadaki, ba mijin ne ya biya sadaki ba. Shari'a aka canza. A musulunci namiji ne ke biyan sadaki, kuma manzon Allah ya ɗabbaka wannan, ya aurar da 'ya'ya. Jama'a, za ka samu macen kake aura ita kaɗai ake kai ta, ko kayan girki ba a kai ta. Duk abin da za a siya na girkin Fatima ta Zahara daga sadakinta ne. Duk abin da aka yi amfani da shi a gidan Fatima ta Zahara daga sadakinta ne. Manzon Allah bai sa kwandalar shi ba. Kuma ana son a koyarwa da al'umma ne, tare da Imam Ali da kamar ɗan shi ne, ɗaninsa, ɗan uwansa, kuma shere ne shi, amma ga yanda ya aikata su. Aƙalla in sauran al'umma ba za su yi amfani da wannan ba, to ya kamata mu mabiya Ahlul Baiti, saboda wallahi akwai shubaha a irin abubuwan da mu muke yi, ya zama na ka canza wa shari'a tsarinta. Ya kamata a fara ya zama na kai ɗin nan ka ɗauke wa iyaye kayan ɗaki, su ma su ɗauke maka waɗannan kayan na lefe. Ya fi sauƙi iyaye a hankali su dinga mata sutura yau da gobe, in an samu ɗan atamfa a aji, in an samu kaza a aji. Kai kuma can da za ka auri yarinyin, ka san za ka yi aure, ko ɗakinka na gwagwarci ne, abubuwan duk da kake buƙata wanda kake son ka zauna tare da iyalanka ka dinga tanajin su lokacin da kuka yi. Abin lalacewan ya kai ma bayan yarinya an yi mata kayan ɗaki na farko, kun zauna tare da ita, ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku, kayan sun mutu, sai ka ga mutum yana jira wai iyayensa sake mata kaya. Wannan wace irin rayuwa ce? Idan kai a yau kana jin daɗi, ƴan wani kake cutarwa, to gobe kai ma za ka haifafa. Kuma kai ma irin bautar da iyayen matarka da kai, su ma gobe kai ma haka wani zai bautar da kai. Gwanda abin nan ya tsaya, gwanda malamai su tashi a tsayar da wannan, saboda yana haifar da matsala. Kuma ga rayuwar nan yanzu kowa yana ji da kansa. Kaga mutum ɗaya yana da 'ya'ya uku, huɗu, duk sun girma sun isa aure, kuma talaka ne, la'alla ma a gidan haya yake. Wani sai ya je ƙauyensu ya sayar da gona sannan zai samu abin da zai zo ya yi wa 'ya'yan kayan ɗaki. Wannan wace irin rayuwa ce jama'a? Lokaci yayi da za mu dinga faɗa wa juna gaskiya. Abu na huɗu cikin abubuwan da ya kamata mutum ya zama shine alkalamu tayyib. Mutum in zai magana ya faɗi magana mai daɗi, ya faɗi magana mai taushi. Innal kalamal latif ma'al akharin, magana mai taushi tare da sauran mutane, huwa min makarimul akhlaq, yana daga kyawawan halayen girma. Hatta annar ruwayat qad fassarat husnul khulq bih, ya ce akwai ruwayoyin da suke fassara ma kyawawan ɗabi'u da wannan ɗin, kamar yadda kama marra ma'anahu ma'ana fi hadisi Sadiq, kamar yadda ya gabata a hadisin Imam Sadiq alaihi salam, cewa yana daga kyawawan ɗabi'u makarimul akhlaq shine magana mai kyau, magana mai daɗi. Abu na biyar cikin abubuwan da ake son mumini ya sifantu da shi na kyawawan hali shine asafu anil akharin, shine ƙololuwan yafiya. Ya zama kana da yafiya wa sauran mutane. Yafiya kala biyu ne. Asafu shine ƙololuwan, shine na sama. Wani lokaci mutum zaka yafe mishi abin da ya maka, amma kuma a zuciyarka kana jin ƙaiƙayin wannan abin. Duk lokacin da ka tuno yakan maka ciwo. Wannan ma nau'i ne na yafiya. To wani lokaci kuma za ka yafe yafiya ta yanda gaba ɗaya ka manta da abin da mutumin nan ya maka.
Wato ka shafe shi hatta a zuciyarka, ka kore shi kwata-kwata, ba ka ma lissafinsa, ka bar wa Allah, ka wanke wancan tasirin na munin abun. Shine ƙololuwa, shine safhu. Yake cewa yana daga cikin kyawawan ɗabi'u safhu, wa huwa min a'zamil makarim, yana daga mafi girman halayen girma. Faqad khataba al-imamu as-sadiq alayhi salam ahada ashabihi biqawli. Imam Sadiq wani lokaci yayi magana da ɗaya daga cikin sahabbansa, yana cewa kamar yadda ya zo a cikin Wasa'il Shi'a juz'i na 15 shafi na 200. Imam Sadiq yake cewa wannan sahabin nasa, ala uhaddisuka bi makarimil akhlaq, ya ce bana baka labarin halayen girma ba. A ɗabi'ace zai so ya samu wannan labarin, sai ya ce to halayen girma asafu anin nas, ya fiya wa mutane, wa muwasatir rajuli akha, mutum ya taimaka wa ɗan uwansa, fi malihi, a dukiyarsa, wa zikrullahi kasira, sannan da yawan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama zakiri. Shi yasa muka ce da mu da yan ɗariƙu abubuwa ne da yawa suka haɗa mu, saboda da zikiri ne zuciya ke rankwafa, take yin laushi. Idan zuciya ta ainihin rankwafa ta yi laushi, to sai ya zama na ɗabi'u sun kyautata. Ɗabi'u na kyau ne gwargwadon yadda zuciyar mutum ta yi laushi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ta ishara zuwa ga zuciya, cewa a cikin jiki akwai wata tsoka wacce in ta yi kyau jiki gaba ɗaya ya yi kyau, in ta yi muni jiki gaba ɗaya ya yi me, ya yi muni. Ya ce ku saurara, ita ce zuciya. So mutum ya yi duk abin da zai yi ga ya kyautata zuciyarsa. Lokacin da zuciyar mutum ta yi kyau, halinsa ya zama na girma, ya samu kyawawan ɗabi'u, sakamakon zuciyar nan ta zama mai kyau. Kai inda duk ake samun matsala fa daga zuciya ne. Zuciyar nan to jigon abin da yake tankwasa zuciya ya sa ta biyu shine zikirin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda darussan da suka gabata akan zikiri, to kada mutum ya wasa da zikiri. Duk wani saƙon da ka samu kanka haka kawai kana zaune, kakka bar shi ya wuce ba tare da wani abu da zai ma amfani ba. Kana tunani ne, ka sanya zikiri a ciki. Kana zaune ne, ka sanya zikiri a ciki. Kana tafiya ne, allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina azaban nar. Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon mu'minai wa'annan da suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko sun kwanta a kishingide, kullum cikin ambatan Allah suke, kuma suna tintintini akan halittun sammai da ƙasai. Kullum a zuciyarsu suna jin cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangijinmu lallai ba zai yi a ce ka halicci wannan a bisa wargi da wasa ba. Subhanak, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ka kare mu daga azaban wuta. Ya zama na mutum ya shagaltu da wannan. Lokacin da yau ake son a shagalta ka da tuwo, a shagalta ka da tsoron abinci, a'a, mayar da kan al'amuranka zuwa ga Allah, mayar da kanka. Hausawa sun daɗe suna cewa bakin da Allah ya tsaga bai hana mishi abinci. Akwai magana cewa in har ka mayar da lamari zuwa ga Allah, abin ne lalle ba zai samu duk yadda kake so ba, amma ka kaɗan faru da duniya, ka karɓi duniyar a yanda su zo maka, ka karɓi yanayi a yanda ya zo maka. Lokacin da ka samu kanka a cikin walwala, ka gode Allah. Lokacin da ka sami kanka cikin kuncin rayuwa, ka roƙi Allah ya baka. Ka gane cewa duniyan nan ba matabbata ba ce, kuma duk halin da kake ciki, kamar yadda na faɗa a baya, za ka samu wani ya fi ka cikin kunci. Yau wani rayuwar nan da kai Allah ya baka, wannan lafiyar da yanzu kai kake da ita, yau wani ko miliyan nawa ne zai iya bayarwa don ya same ta.
Allah subhanahu ta'ala ya baka ita kyauta. Saboda haka mumini a kowane hali ya samu kanshi ya zama mai godiyan Allah subhanahu ta'ala. Ka zama mai godiyan Allah, ka zama mai ambatan Allah, ka zama mai zikirin Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka Imam yake cewa ka zama mai taimakawa ɗan uwanka mumini ta hanyar taimaka masa da dukiya, ka zama mai yafiya wa ‘yan uwanka, mai yafiya wa mutane, ka zama mai yawan zikiri. Wa haffa Allah subhanahu almu'minina ala hadhihi al-khasla fi al-Qur'an fi adadin min fi al-ayat fi adadin min al-ayat wa ala lisan al-ma'sumin alayhi salam bi af'alihim. Zaka samu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwadaitar da muminai a cikin wannan ɗabi'a ɗin ta ainihin zikiri, ɗabi'a ta tausayi, ɗabi'a ta taimakon ɗan uwa a cikin ayoyi da yawan gaske, kuma ya zo ta harshen ma'asumai da ayyukansu. Fahaza Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, nan za mu ga manzo yusalli bainama huwa sajid. Lokacin farkon aiko manzon Allah yana cikin sallah a daidai lokacin da yake sujjada, wa iza wa mushriki Quraish, sai aka samu wani lokaci mushrikan Quraishawa yalquna ala ra'sihi sharif alqadurat, suka dinga watsa mishi da shi da bola a kansa. Fayanihi salatu, manzon Allah ya idar da sallah wa yarfa yadahu biddu'a, ya ce Allahumma ighfir li qaumi, ya daga kansa yana addu'a yana cewa Allah ka yafe wa wayannan al'ummatawa, saboda ya san fushin Allah zai sauka a karinsu. Kalli abin da ya faru a Ta'if, jifansa suka dinga yi a lokacin da ya je Ta'if, suka sha bamban, suka saba wa dukkan ɗabi'u na girma da aka san Larabawa da shi na karrama bako, suka tare shi da duwatsu, aka turo mala'ikun duwatsu za a yi musu azaba. Wannan Allah ya ce a'a ya Allah, in dai ba kai fushi da ni ba, Allah ban damu ba, Allah ka gafarta wa innan al'umma na, ba su sani ba ne. Haka yake musu uzuri. Wannan yafiya ɗin za ka samu ɗabi'un manzo ne. Abu na shida cikin kyawawan halaye da ake son mumini ya ɗabi'antu da shi shine qada'u hajatul mu'min, ka zama mai biyan buƙatun mumini. Akwai buƙatu masu yawa na mumini, kuma kana da iko, Allah subhanahu wata'ala ya baka daman da zaka iya biyan wannan buƙata, to kai ƙoƙari ka zama cikin masu biya ɗin. Ya zo a cikin masdarin da ya gabata, abin nan na Mizanin Hikima, juz'i na 2, shafi na 164, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-khalqu iyalullah, fa ahabba al-khalqi ila Allah man nafa'a iyal Allah wa adkhala ala ahli baitin surura. Al-khalqu iyalullah, halittun Allah gaba ɗaya iyalan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Halittun dukkan halitta to za ka samu iyalan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ya ce fa'ahabbal khalqi ila Allah, mafi soyuwan halittu zuwa ga Allah, man nafa iyalallah, wanda yawa iyalan Allah subhanahu wa ta'ala amfani. So ka zama kana kallon al'umma gaba ɗaya a matsayinsu na iyalan Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama mai isar da hidima wa wa'annan iyalan na Allah. Wannan ko akan kanka ne, ina ga kuma an ɗauki wata amana ta wa'annan iyalan na Allah an baka. A nan ne muke kira zuwa ga 'yan siyasa da waɗanda suke riƙe da makaman gwamnati cewa fa akwai abubuwa da yawa da ya hau kansu. Don me ka karɓi wannan mas'uliya ɗin? Yau ana ta kamfe na ƙoƙarin tsayawa takarkari na 'yan majalisan abin nan shugabancin ƙananan hukumomi da majalisansu Wato kansiloli, za ka ga kowa ana fafutuka. Ana magana a wannan makon ma cewa a wata daga cikin ƙananan hukumominmu nan a Kano, sawa wani ɗan takarar ya aka yi wa wasu ɗan takarkaru dukan tsiya. Duk hadafin dai ya zai yi shi ya zama shi ne. Kuma in ka bincika sai ka samu waɗannan 'yan takarkarin ba hadafinsu su isa zuwa ga waɗannan mukaman da niyyan su hidimta wa bayan Allah subhanahu wataala ba ne. A'a, so suke su karɓi amanar da Allah ya ɗaura musu su ci wannan amana ɗin. Kuma gobe kiyama Allah zai tambaye su, wannan abin da ka ci na amana za ka kasayar da shi? Ina ga waɗanda suka gabace ka, waɗanda suka ci irin waɗannan amanonin. Wasu sun ci waɗannan amanonin, sun yi mukaman, sun ci, sun ci, sun cinye, kuma wannan amana tana bin su har zuwa ranar alkiyama. Saboda matuƙar talakawa ba su yafe ba, kuma ba za su yafe ba. An ban mutane cikin kuncin rayuwa, arzikin ƙasa ana raba shi da niyyar ya isa zuwa ga talakawa, mafi ƙarancin haƙoƙin da ya kamata ya isa zuwa gare su baya isa. To idan shari'a tana kwaɗaitar da kai akan kanka, a dukiyarka, a ƙoƙarin kanka ka taimaka wa talakawa, kai wa bayan Allah hidima, ina ga an ɗaura ka akan wata mas'uliya ka ci wannan amana ɗin kamar yadda shugabanninmu na siyasa suke yi. Yau kullum ana ta magana akan wannan titin daga Abuja zuwa Kano. Mala Asafu Shari sai ka ce dole shi shugaban ƙasa kamar an mai tsafi. Lokacin da ya riƙe PTF ba gwamnati ba ce, PTF kaɗai tituna masu inganci da ya dinga yi a wannan lokacin yanzu an gagara yi. Yau a ce titi ɗaya mafi yawan sama ba wai sake shi gaba ɗaya ake yi ba. Daga Abuja zuwa Kano shekara nawa, amma kullum mutuwa ake a wannan titin. An dace dole sai wasu 'yan kwangila tsiraru ake son su ci wannan aiki ɗin, wanda shi yake haɗa kusan dukkanin jihohin arewa ta nan tun daga Maiduguri wajen jiha nawa in za su je Abuja yawanci suna amfana da wannan titin. Amma har ya zuwa yanzu kullum sai cin rai ke yi, amma kullum sai ka ji ana cewa sai nan da shekara kaza, sai nan da shekara kaza. Me yasa ake wannan irin nau'in na zalunci da nuna bambanci a arewacin Najeriya da kudanci, alhali ƙasa ɗaya ce? Saboda maslaha ta siyasa. Wayannan wayanda ya kamata su yi wa bayan Allah hidima, a maimakon haka sai dai su ci amana. Mai talaka yanzu yake samu? Duk wani abu an ƙofofi an toshe mishi a ƙasarsa. In ya fita yana cikin barazana hukuncin kisa, saboda zai kama titi bai sanya zai ɓalla da shi ba. A daidai lokacin da wasu hana kawowa ma tun lokacin su Sayyidina Umar yake ganin cewa idan tun daga Madina zuwa Sana'a aka samu wani jaki ya yi tuntuɓe saboda rashin gyara mai hanya da bai yi ba, yana shu'uri da cewa shi mas'uli ne. Haka ake haka ito a cewa lokacin gwamnatin su Sayyidina Umar tun a wancan lokacin ba ma'asumi ba ne. Mu yau titunan mu su suke cin rayuka da yawa, saboda kawai su shugabannin mafi yawa akan jiragen sama suke tafiya. Saboda haka talakawa a ba su su mutu, a ba su su mutu. To inda mutum ya karɓi mas'uliya ya sani ba fa gida ɗaya ba ne, wallahi akwai nan akwai can, kuma kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haka ma'aike ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku kan kiwon da Allah ya ɗaura muku. Saboda haka a nan gurin mafi soyuwan bayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya fi ainihin amfani wa bayin Allah. Sannan ya ce wa adkhala ala ahli baitin surura, kuma ya shigar da farin ciki ga iyalan wani gida. To duk mutumin da ya haka nan ya shigar da farin ciki a cikin iyalan wani gida, to Allah zai so shi. Har wala yau an fitar daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, Kulaini ya kawo wannan juz'i na 2 usul kafi shafi na 193, yake cewa laqada hajat imri'un mu'min ahabba ila Allah Min 20 hajja, kullu hajja yunfiqu fiha sahibuha 100,000. Yake cewa biyan bukatun mumini, wani ya zama ya shiga gaba wajen biyan bukatun ɗan uwa mumini, ya fi soyuwa zuwa ga Allah daga haji 20, kuma kowace haji guda 20 ɗin nan ya zama mutum ya kashe 100,000. Ba a ambaci 100,000 nan ba, ko na zinare ko na azurfa ko ma nawa ne, ya zama ya kashe kuɗi maƙudai, saboda 100,000 a wannan lokacin ba ƙaramin kuɗi ba ne, kuma a yanzu. Har wala yau ya fito daga Allama Majalisi Bihar Anwar, juz'i na 74, shafi na 311, daga manzo yana cewa mashil muslim fi hajatil muslim khairun min 70 tawafan bil baitil haram. Yace mutum yayi tattaki dan ya je ya biya buƙatar wani ɗan uwansa mumini ya fi alheri daga yin ɗawafi so 70, ya yi ɗawafi da ɗakin Baitul Haram, ya je Ka'aba ya yi ɗawafi so 70, to tafiyar da zai yi tattaki don biyan buƙatar mumini yana gaba da wannan. Har wala yau an ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa sallam a dai Biharul Anwar, shafi abin nan juz'i na abin nan 74, shafi na 318, manzo na cewa inna lillahi ibadan min khalqihi yafda'u al-ibadu ilayhim min hawaijihim ulaika humul aminuna yawm al-qiyamah. Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin bayin Allah, inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi, min khalqihi, daga cikin bayinsa, yafza'u al-ibadu ilaihim, saboda kyautatawa bayi zaka samu bayin Allah sukan jawo su zabura zuwa wajensu idan bukatu suka taso musu, su suke fara tunani. Da wani buƙata muhimmiya ta bullo musu, farkon abin da zai zo kwakwalwarsu, wane shine za mu kai kukanmu wajen shi share mana hawaye. Ya ce yafza'ul ibadu ilaihim, bayi suna garzayawa zuwa ga waɗannan, su zabura zuwa gare su, min hawa'ijihim, saboda kai kukan bukatunsu zuwa gare su. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ula'ika humul aminuna yawmal qiyama. Irin waɗannan waɗanda suke taimakon bayan Allah har aka san su da yin wannan hidiman wajen share hawayen bayan Allah, to a ranar lahira su ne amintattu, su ne za su rayu cikin aminci. Waƙaf wasafat har ruwayatu bin rahama, ya ce irin wa'annan ne za ka samu ruwayoyi sun siffanta irin wa'annan da rahama, wa annaha tufrijul hamma yawmal qiyama, cewa taimakon bayi da kyautata musu tana tafiyar da damuwa da baƙin ciki ranar alkiyama, wa tuyassirul hawa'ij fi dunya, kuma ta sauƙaƙa buƙatun da mutum ya sa a gaba a duniya. Gwargwadon yadda kake taimakon bayan Allah, kake cire musu kunci, gwargwadon yadda Allah zai sauƙaƙa maka kai ma tun a duniyarka. Ya zo daga Imamu Sadiq kamar yadda Majalis ya fitar a Bihar, juz'i na 2, shafi na 194. Imam Sadiq na cewa innal abda liyamshi fi hajati akhihi almu'min, ya ce bawa yakan yi tafiya domin biyan buƙatar ɗan uwansa mumini, fa yuwakkilu Allahu azza wa jalla bihi malakain, sai Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon haka da yayi sai Allah ya wakkala mala'ikoki guda biyu, wahidan an yamini wa akhar an shimali, ɗaya a damansa ɗaya a hagunsa, yastaghfirani lahu rabba, suna roƙa mishi gafaran ubangijinsa, wa yad'uwani bi qada'i hajati, suna addu'a kan Allah ya biya mai buƙatunsa. Har wala yau ya zo a masdarin da ya gabata, Biharul Anwar, juz'i na 2, shafi na 367, daga Imamu Sadiq yake cewa ayyuma mu'minin qasadahu akhuhu fi hajatin, duk wani mu'minin da ɗan uwansa ya je wajensa don neman biyan wata buƙatarsa, Aw mustajiran bihi fi ba'd hawaiji, ko ya je neman agajinsa saboda wasu bukatu, falam yamna'ahu, falam ya'inhu wa lam yajirhu, sai ya ki taimaka masa, ya ki bashi wannan agajin da yake nema. Wa huwa yaqdiru ala zalik, alhali yana da ikon da zai iya yi, ba wai ba zai iya ba ne, a'a zai iya, ya ki taimaka masa. Faqad qata'a wilayat Allah, to wannan bawa ya yanke wilayar Allah. Wa ayyuma mu'min mana mu'minan shay'an mimma yahtaju ilayhi, duk mu'minin da ya hana wani mumini wani abun da yake buƙata, wa huwa yaqdiru alaihi, kuma yana da ikon da zai bashi, min indi a wajensa, aw min indi ghairi, ko zai iya sama mai ta wajen waninsa, aqamahu Allah yawm al-qiyamah musawwidan wajha, ranar lahira Allah zai tayar da shi yana mai baƙin fuska, mazriqatun aina, idanunsa sun yi jajawur, maghlulatun yada, hannayensa a ɗaure, ila unki, an sanya mishi abin nan mari, an ɗauro hannun, an bankaro shi, an ɗaure shi da wuyansa. Wa yuqalu lahu, a ce mishi hadhal kha'in, wannan shine ainihin maciyin amana, allazi khana Allah wa rasulah, wanda ya ci amanan Allah da manzansa. Summa yu'maru bihi ila an-nar, a hore a kai shi wuta. Wa qad waradat fi hadha al-khusus mi'at al-ahadith, hadisai ɗaruruwa ko gomiyanni sun zo an rasul sallallahu alaihi wa alihi wal a'immatul athar, daga manzo da imamai tsarkaka. Minha, daga ciki ma an Imamu Sadiq alaihi salam, ya zo daga Imamu Sadiq kamar da Kulaini ya fitar a Kafi juz'i na 2 shafi na 199, yake cewa qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, al-khalqu iyali, halitta iyalina ne, fa ahabbuhum ilayya altafahum bihim, mafi soyuwarsu zuwa gare ni wanda ya fi tausaya musu, wa as'ahum fi hawaijihim, wanda ya fi kowa ƙoƙarin biyan buƙatunsu shi na fi so. Su kinan biyan buƙatun bayan Allah wani abu ne da Allah ke so. Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda ke da ikon da za su iya biyan buƙatun na bayan Allah. Allah kakkasa mu cikin waɗanda suna da ikon da za su taimaki 'yan uwansu mu'minai su ki taimaka musu. Allah, wannan yanayi da ake ciki a ƙasar mu, wannan matsaloli na rayuwa, Allah dan alfarman manzanka, dan girman zatinka, dan tausayinka ga bayinka salihai, Allah ka yaye ma ƙasar mu wannan kunci da ake ciki. Allah ka kawo mana ɗauki da agaji bi haƙƙi Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.